A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da wato fassara guda 12 da aka yi wa mafarkin wato yaƙi kenan. Mutum ya mafarki ana yaƙi, shi ma yana daga cikin mafarkai da ake yawan yi. To shi dai yaƙi kam yakan yi nuni zuwa wahalhalu da wato fuskantar wasu al'amura wanda suke masu raɗaɗi, wanda mai mafarki zai bijira gare su, ma'ana zai fuskance su. Kamar yadda idan kai mafarki an rinjaye ka a cikin faɗa ko a yaƙi a mafarki, yakan yi nuni a bisa rauni da kuma wato cin nasara a kanka, da kuma nuni zuwa samun faɗawa cikin matsaltsalu haka. Kamar yadda mafarkin yaƙi yakan yi nuni zuwa samun maƙiya a cikin rayuwar mai mafarki, wanda suke jiran ko ta kwana, wanda ake tsotar da ku kai hankali, ake tsotar da kai kayi hankali da su. Saboda haka shi kam mafarkin bama-bamai yakan yi nuni zuwa ɓullewar saɓani, saɓanin na family ko kuma wato family gaba ɗaya kenan, family kai da ƴan uwanka mata da maza, ko kuma a keɓe wato family kai da matanka kenan. To saboda haka idan kai mafarki ka kashe soja, idan kai mafarki ka kashe soja a filin yaƙi, kuna yaƙi a mafarki, to wannan yana nuni zuwa samun alkhairi da samun tsira da kuma riba. Wani lokacin yakan yi nuni zuwa samun labarai masu faranta rai. Kamar yadda mafarkin kibiya da baka a yaƙi, to shi ma yakan yi nuni a bisa wato cimma manufofi da kuma cimma burika. Su kuma runduna, sojoji da rundunar yaƙi kenan, to wannan matsaloli ne na family wanda suke matsaloli masu girma. Shi kuma mafarkin fagen dagar, gun da za a yi yaƙin kenan, filin daga, to shi kuma wannan yakan yi nuni zuwa wato ƙeta, wato dariyar maƙiya kenan, ko kuma saɓanin family. Amma harbi a mafarki, kai mafarki an yi harbi da bindiga, to wannan yana nuni zuwa matsaltsalu wanda suke masu ƙarfi, wanda za su iya ɗaukar lokaci suna faruwa, Allah ya kiyaye mu. Sannan mafarkin ko jin sautin kabbara ko kiran sallah a wajen yaƙi, wannan yana nuni, yana maka bishara cewa damuwar da kake ciki wato yayewa ta zo da kuma samun nasara. Kamar yadda wato mafarkin ribatattun yaƙi, wato wanda fursunoni kenan, wanda in an yi yaƙi ake ciyo su a yaƙi su zama fursunoni, to wannan yana nuni zuwa zaka fara wani zango sabo a cikin rayuwarka wadda za ta zama cike da farin ciki. Idan kai mafarki kun yi yaƙi har kun farauto, har kun zabaro ribatattu, to wannan yana nuni cewan zaka fara zango sabo a cikin rayuwarka wanda zai zamo cike da farin ciki. Sannan mafarkin uniform na sojoji ko na 'yan sanda, wato yana nuni a bisa samun sutura da kuma wato kyakkyawan hali na addini ga mai mafarkin. Saboda haka yadda kyansu da tsaftar kayan yake, to yadda kyan addinin mutum yake da kuma irin suturar da yake ciki. Amma mafarkin gawawwakin sojoji da runduna, to wannan ana ma gargaɗi cewan ga ƙalubale nan sun tunkaro cikin rayuwa, sai a tashi da neman ɗauki wurin Allah da addu'a.
Saboda haka ganin runduna dai ta sojoji shima yana ishara izuwa cewa mai mafarki yayi taka tsantsan, zai iya rasa wani abu mai tsada mai daraja a cikin rayuwarsa. Sannan kai mafarki wato runduna suna kusanto ka na yaƙi, suna kusanto inda kake, to wannan yana nuna shima wasu ƴan matsaltsalu ne suke kusantowa, a tashi ayi addu'a. Amma idan suka zo kana zaune, runduna suka zo suka wuce ta gaban ka ba su maka komai ba, to wannan yana nuni bishara ake maka da yayewa da kuma ƙetare musibu. Amma idan kaga kana gaida sojoji, to wannan yana nuni cewan ka kusa ka fuskanci magaucinka, zaka yi face to face da abokan rigimarka kenan. Kamar yadda mafarkin yin zance da su ko cin abinci da su yakan yi nuni zuwa wato abota ko ƙarewar saɓani ko wata matsala zata ƙare a kusa, wata matsala da kake ciki zata ƙare. Kamar yadda jin tsoro in kaga rundunar yaƙi kaji tsoro, to wannan yana nuni aminci ya zo da kuma nutsuwa. Kamar yadda in kayi mafarki ka ku an ci nasara a kanku a yaƙi, wannan yakan nuni da cewa ana ha'intar ka cikin rayuwarka kuma ana maka wata maƙarƙashiya, shima sai kayi addu'a. Kamar yadda wato mafarkin haima irin wadda ake bugawa runduna ɗin nan a yaƙi, kai mafarkin ta, to wannan yakan yi nuni izuwa wato cimma nasara da kuma shugabanci da samun alfarma. In baka da aure kuma aure ne. Sannan kuma da hutu da samun jin daɗi na in mai aure ne, hutu da jin daɗi. In baka da aure, aure ne ya taho. To wani lokacin kuma yakan nuni izuwa tafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Assalam.